Littafin Sirrin Brace kashi na 7. Ga wannan mummunan matsalar da ke gefe ɗaya, ga Abi wato Almushin kenan. Idan ya san wannan matsalar to maybe ma ya riga Z ɗin mutuwa, domin ya ɗauki son duniya ya ɗaura a kan yaron nashi. Nisawa Zain ɗin ya yi sabida wani tunani da ya zo mishi. Cikin sauri ya miƙe yana faɗar zai kuwa yi aure cikin makon nan, ba wai cikin watannin nan ba, da izinin Allah. Yana gama faɗar hakan ya fice a cikin hanzari. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Da kallo Dr. Umar ya bisa yana jinjina girman soyayyar da suke yi wa junansu shi da Zek, domin ya san ko shi ne hakan zai yi kuma fiye da hakan. Yana fita ya nufi bedroom ɗin da Zek ke kwance yana bacci, fuskar shi ta yi wani irin haske na wahala tsakanin jiya da yau, har ya yi rama kamar wanda ya yi wata da watanni baya da lafiya. Zama ya yi a gefen shi yana shafar suman kansa ya ce, "Me yasa kake ɓoye min matsalar ka, my bro?" Ya tambaya kamar wanda ke jin shi. Can you kuma sai ya ce, "Shikenan, ba komai, amma insha Allahu wannan damuwar ta zo ƙarshe. Ba zan bari na rasa ka ba sabida wannan matsalar." Yana cikin wannan tunani kiran Kamal ya shigo wayarsa. Ɗauka ya yi tare da karawa a kunne yana faɗar, "Hello." Daga ɗaya ɓangaren Kamal ya ce, "Ya dai Zain, ka same shi? Tun ɗazun sai jiran ka nake sai jira nake in ji daga gare ka, amma ban samu hakan ba. Hankalinsa ya tashi sosai domin na yi ta kiran wayarka a kashe, please, ko wani abun ne ya faru?" Nisawa Zain ya yi kamun ya buɗe baki cikin damuwa ya ce, "Ba komai Kamal, kawai ba shi da lafiya ne shi ya sa baya ɗaga wayar, amma yanzu hakan muna hospital kuma da sauƙi sosai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama na yi tunanin hakan. Allah ya sa ba wannan matsalar ba ce ta kuma taso mishi. Ya ƙara zancen cikin tashin hankali. "Wace matsala kuma? Dama ka san yana da wata matsala ne Kamal?" Zain ya tambaya cikin mamaki. "Eh, na sani Zain, domin akwai ran da ba shi da lafiya ko da na je gidansa ya ce hospital za shi gun Dr. Umar. To shi ne fa muka je tare. A ranar ne da Dr. Umar ya gaya masa sai ya mayar da hankali akan matsalar shi domin abun na ƙara ta'azzara. To a lokacin abun ya bani mamaki sosai, amma tambayar duniya na yi masa ya ƙi gaya min. Daga ƙarshe cewa ya yi domin in samu abun da nake so na tambaye shi, da na ji ya ce hakan sai na hasala. To shi ne fa Dr. Umar ya gaya min abin da yake faruwa. Da na ji ya ce hakan sai na hasala. To shi ne fa Dr. Umar ya gaya min abin da ya faru da shi. Gaskiya a lokacin da na ji hankalina ya tashi sosai, kuma na yi na yi a kan ya yi aure ko ya samu wasu babies ya riƙa hutawa da su gudun matsala, amma ya ƙi, ya kafe a kan cewar shi Tima yake so ya aura domin ita ce kawai ya ji zai iya zaman aure da ita, kuma kai kanka ka san ko ita ba don soyayya ba na ce zan samarwa zancen, amma matsalar shi ne ya riƙa haɗa ni. Na ce to shikenan zan faɗa maka matsalan, amma ya dinga haɗa ni da Allah akan kar na gaya maka hankalinka zai tashi sosai. To ka ji yadda muka yi da shi kuma ka ji yadda aka yi na sani. Tabbas na san da zancen Tima Kamal. Na share ne sabida ina ga zamansu ba zai yiwu ba, kuma Tima ba za ta ji son shi a rai ba. Amma yanzu ya zama dole a yi wa tufkar hanci, domin kuwa daga nan gun Daddy zan wuce na sanar mishi a saka rana auren shi da Tima nan da sati ɗaya domin a wuce wurin kowa ya huta. Good my friend. Hakan ya yi daidai, Allah ya sa mu dace, amin ya Allah. Kashe wayar Kamal ya yi. Ga Abi yana kira. Allah ya sa waɗannan sojojin ɗin ba su gaya masa abin da ke faruwa ba. Wayyo, da ko mun shiga cakwakiya. To amin dai, sai na ji daga gare ka.
Ok. Yanke wayar ya yi ya ɗaga ta Abi da ya kira ya kora a kunnensa. Cikin girmamawa Zain ya gaida shi, bayan ya amsa ne yake tambayarsa, "Ina Zirkibilu? Domin tun jiya nake kiran wayarsa baya ɗagawa." Ajiyar zuciya Zain ya sauke na jin Abi bai san abin da ke faruwa ba. Kana ya ce, "Abi, Zaid da Kamal suna Sokoto ne, shi yasa wayar shi bata shiga domin gefen da suke ba network sosai. Amma ni ma anjima zan samu a can sai na gaya masa kana kiransa." Ok, ba damuwa, Allah ya kai mu anjima. Allah kuma ya tsare ku a duk inda kuke a duniya. Amin ya Allah my lovely Abi, ya faɗa cikin jin daɗin addu'ar bawan Allah. Suna gama wayar Abi ya tashi ya fito kai tsaye ofis ɗin Dad ya nufa. Yana zuwa ya shiga ofis ɗin. A zaune ya same shi shi kaɗai yana cike wasu takardu. Zama ya yi ya gaida shi, bayan Dad ya amsa ya ce, "Lafiya kuwa na gan ku a daidai wannan lokacin? Me ya faru duk ka wani haɗa rai?" "Ba lafiya Dad," Zain ya faɗa kamar zai yi kuka. Kana ya ɗaga kana ya fara faɗa masa abin da ke faruwa da Zain. Ba shi da lafiya, yanzu haka yana hospital. A nan dai Zain bayan ya gama masa bayanin abin da yake faruwa da kuma wanda Dr. Umar ya ce, cikin tashin hankali Dad ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yaushe ne yake fama da wannan laluran amma ba ku gaya min ba?" Ya tambaya kamar zai dake Zain ɗin. "Ni ma ban san tun yaushe ba ne Dad, yanzu na sani." "Yaushe ne ko yaya ne abun ya faru?" Duk ban shina ba abun da ke faruwa ba. Abun da za mu yi shine mu sama ma Zaid mafita yadda zai samu lafiya Dad. Da wannan nake roƙonka ka aura wa Zirƙibilu ƙanwata Tima, domin ya daɗe yana son ta, kawai ya ƙi faɗa ne sabida kunyarka, amma yanzu lokaci ya yi da za ka saka wa Abi da halaccin da ya yi mana a gare ka. Ya ƙarasa zancen yana duban mahaifin nashi. Shi kuwa Dad tunda Zain ya fara magana gaban shi ya yi mummunan faɗuwa. Wani mugun kallo yake bin Zain ɗin da shi har inda ya kai ƙarshe da zancensa. Kana ya ce, "Wace ce ƙanwar taka wai?" "Tima nake nufi Dad." "What?" Ya faɗa da ƙarfi. Allah kamun ya ce, "Impossible Zain, impossible wallahi. Wannan abun sam ba zai yiwu ba. Ka maida wannan tunanin shirmen zancen naka aikin banza kawai," Daddy ya faɗa cikin ɗaga murya ya ta da cikin tashin hankali. Shi kuwa Zain baki ya sake yake kallon Dad ɗin cikin mamaki da al'ajabi da kuma firgici kafin ya yi ƙarfin halin cewa, "Dad, Zaid fa na ce ba wani ba. Ba ka jin me na ce ba ne?" "Eh, na ji sarai Zirƙibilu. Na ji ka kuma kai ka ji ni da kyau. Wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, ka ji na gaya ma." Shi ma Zain cikin hasala ya ce, "Shin Dad, akwai mugun hali da Zaid ke yi wanda ya saɓa ma tarbiyya ne? Dad, tare fa na tashi da Zaid, kowane irin hali na Zaid ke yi na shina, idan mai kyau ne ko akasin hakan. A ranar da Zaid ban taɓa ganin wani mummunan abu da yake aikatawa ba. Hasali ma Zaid ya fi mu kyakkyawar zuciya. Amma da za ka ce ba za ka ba shi 'yarka ba Dad, yanzu ko ni ne a matsayin Zaid kenan za ka iya hana ni 'yarka na aura? Ko kai ne kuwa Zaid, ba zan taɓa baka ba. Wannan banzan surutun naka ya ishe ni. Tashi ka bani waje." Nisawa Zain ya cikin ƙunar rai ya ce, "Dad, yanzu wannan ita ce sakayyar da za ka yi wa Daddyn Almushin?" Tabbas kake jin ƙarin mari. Dad ya ɗauke Zaid da mari cikin tafarfasan zuciya ya ce, "Maza ɓace min da gani Zain, kafin na illata ka a wurin nan. Na ce ba zan ba wa Zirƙibilu Fatima ba.
Idan 'yar shugabar ƙasar Najeriya yake so ya je ya nema, zan tsaya mishi, amma banda Fatima. Shi ne za ka tsaya kana yi min zancen banza zancen wofi a wurin nan? Shi dai Zain tun da Daddy ya ɗauke shi da mari ya yi mutuwar tsaye. Lalle sai yau ya tabbatar da zancen da ake cewa ɗan adam butulu. Ko da Dad yake mahaifin shi, amma tabbas sai ya nuna masa kuskurensa. Juyawa ya yi ku ya bar ofis ɗin cikin tafarfasan zuciya yana fita ya nufi hospital. Zuciyarsa duk a jagule. Ko da ya shiga, a kwance ya sami Zaid, idanuwansa a lumshe, hannu ya ɗago zai shafa kansa yana zubar da hawaye. Sai kawai wayarsa ta yi ƙara. Fasa taɓa shi ya yi, ya saka hannu a aljihunsa ya fiddo da wayar. Sunan Kamal ya gani yana yawo a kan sikirin ɗin wayar. Haka ya sa ya ɗauka tare da karawa a kunnuwansa ya ce, "Hello." Cikin ƙoƙari na ɓoye damuwarsa daga ɓangaren Kamal ya ce, "Zain, ya jikin na Zaid? Hope dai da sauƙi ko?" Nisawa ya ɗan yi kana ya ce, "I, da sauƙi insha Allah." "Ok, Allah ya ba shi lafiya mai amfani." "Amin Allah. Dr. Umar ya ce mun dole ne mu shirya auren shi a cikin kwanakin nan. To wai menene mafita, friend?" Shiru Zaid ya yi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Kamal, na so a ɗaura auren Zirkibilu daga ya tashi daga bed ɗin nan na asibiti, amma abun bai yiwu ba domin Dad ya hana Zaid Fatima. Wannan abun yana bala'in ƙona min rai. A yau na yi fatar da a ce Dad ba shi da rai, ni ne maɗaurin auren Tima. Wallahi da ba za ta kwana ba sai da igiyar auren Zaid a kanta." Ya ƙarasa zancen cikin ƙunar rai. "Subhanallahi, kamar ya ya hana shi Zain?" Shiru Zain ɗin ya ɗanyi yana goge ƙwallar idonsa domin ji yake kamar ya yi ihu sabida baƙin rai. Kana ya kwashe duk yadda suka yi da Dad ɗinsa ya faɗa wa Kamal. Tabɗijan, lallai Dad bai kyauta ba, amma maybe yana da wata manufar tashi wadda ta sa ya yi hakan. Baya da wata manufa wadda za ta hana shi aurawa Zirgibilu Tima, sai dai wani abun daban. To ai ba wannan ba Zain, na ga Tima a Sokoto wallahi jiya da yamma, kuma ɗazu ma na ƙara ganinta, abun ya bani mamaki sosai. Kuma wai da shigar ƙabilu wallahi. What? Tima a Sokoto fa kace Kamal? To me ya kai ta Sokoto? Kuma yaushe ta tafi? Tunda ko ɗazu na ganta a gida. Ka ganta ɗazu? Kai gaskiya ba zai yiwu ba Zain, domin Tima na Sokoto, da idona na ganta wallahi. To shikenan, ina zuwa Zain ya faɗa cikin sauri yana yanke wayar tare da dokawa Mom ƙira. Aka koyi sa'a bugu ɗaya ta ɗaga tare da sallama. Zain kuwa ko karɓa bai yi ba ya ce, "Mom, ina Tima?" Ga ta nan kwance a kan katifa tana bacci. Tsifar kai nake mata. Lafiya kuwa? No, lafiya ƙalau. Sai na shigo. To shikenan. Allah ya kawo ka lafiya. Amin amin, ya ce yana kashe wayar. Kiran Kamal ya ƙara cikin mugun mamaki da wani sabon al'ajabi. Wannan abun ya za a ce Tima a Jos kuma Tima a Sokoto? Ai wannan abun sam ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamal na ɗaga wa Zain ya ce, "Bro, ka tabbatar da abin da kake gaya mun kuwa?" Sosai ma kuwa. Ka kira baka ji ba ko? No, ka bari sai gobe dai idan na shigo insha Allah da safe zan shigo Sokoto. Ok, Allah ya kai mu. Suka yanke wayar. Wannan kenan. Juyawa yayi ya ga har yanzu Zaid bacci yake yi, haka ya sa ya zauna a gefen shi yana tunani. Shi ko Zaid ɗan buɗe idon shi ma ya yi a hankali kamun ya ƙara mayar da ya rufe, domin sam ba bacci yake yi ba. Duk abin da Zaid ke faɗa tun shigowarsa yana jin abin da yake faɗa. Har yanzu da ya gama ya zauna. Wani irin abun yake ji a ran shi Wanda ya rasa gane ko menene, shin haushi yake ji saboda Dad ya hana shi Tima, ko Dad kuma meye aibunsa da za a hana shi aure, ko dai shi ɗin yana da wata mummunar halayya ne bai shina ba? Wayannan su ne tambayoyin da yake ta yi wa kansa amma ya kasa samun amsarsu. Sannan a hakan har Dr. Umar ya shigo, bayan sun gaisa da Zain ya shiga duba jikin Zaid ɗin, sai a lokacin ya buɗe idonsa kamar sannan ya farka. Aiko dukkansu sun ji daɗin farkawan tashi. Haka har Dr. Umar ya ƙara duba shi ya tabbatar babu wata matsala, kana ya sallame shi bayan ya ba shi shawarwari da suka dace ya bi. Godiya sosai Zain ya yi wa abokin nasu, kana ya riƙo hannun Zaid suka fito harabar asibitin. A nan suka samu dandazon sojoji da ke tsaronsa suna jiran tsammani. Aiko da suka gan shi ba ƙaramin farin ciki suka ji ba. A hakan suka ɗunguma zuwa gida bayan Zain ya yi musu warning sosai akan kar a sanar da daddyn Zaid abin da ya faru na rashin lafiyarsa. Dad kuwa tun bayan fitar Zain daga ofis ɗin shi gaba ɗaya ya kasa taɓuka komai, wani irin ƙuna yake ji a ranshi na wannan zancen da Zain ya zo mishi da shi. A take ya riƙa jin ya ma tsani Zaid ɗin, ta ya zai zo da abun da shi yake mallakin shi, domin kuwa Tima mallakin shi ne shi kaɗai kuma babu wani namijin da zai raba su da zai raba shi da wannan 'yar autar tasa. A haka dai ya tashi ya haɗa kayan shi zuwa gida domin zaman ofis ɗin ma ya gundure shi. A hakan ya isa gida zuciya duk a jagule, ko Mom da ganinsa hakan sam bata ji daɗin ganin shi a cikin wannan yanayin ba, domin Dad mutum ne mai saurin fushi. Dan Dad ba mutum ne mai saurin fushi ba, amma tabbas tun da ta gansa a hakan ta san akwai abin da yake damunsa, amma ba za ta ce masa komai ba sai idan shi da kanshi ya gaya mata, domin ta san in ta tambaya duniyar nan za ta yi, amma ta san in ta tambaya duniyar nan ba zai gaya mata komai ba idan ba shi ne ya yi niyyar hakan ba. Abu ɗaya za ta yi shine ta hana Tima raɓar shi. Lallai ta san halin da yake ciki, domin idan ta sani to ba wanda zai raba su a gidan nan sabida ba ta haɗa kowa da daddynta. Wannan kenan. Washe gari tun da safe Zain ya shirya ya tafi Sokoto domin ya yanki tiket tun jiya, jirgin safe zai bi. Sai da ya gama shirinsa tsaf kana ya fito nashi sojojin suka taso suna gaida sa, domin a gidan shi shima ya kwana bai koma gidan Dad ba. Yana barin gidan Zaid gidan shi ya nufa yanzu kuwa. Bayan ya gama gaisawa da su ya shiga motarsa zuwa gidan Zaid domin ya ga yadda ya kwana. Ko da ya je a falo ya same shi tsaye shi ma cikin shirinsa, ga dukkan alamu shi ma fita zai yi. Ƙarasowa Zain ya yi kusan shi yana faɗar, "Wow, masha Allah, Allah, ashe dai lafiya ta samu my bro." Ɗagowa ya yi kawai ya kalli Zain ɗin tare da sakar mishi ɗan guntun murmushi yana ɗaga masa gira ɗaya cikin alamun raha kamar yadda suka saba. Wannan murmushin da ya yi kuwa ba ƙaramin ƙara bayyanar da kyawunsa ya yi ba. Haka ya sa Zain ya shagala da kallonsa domin ko namiji yana burge sa balle mace. Sai can Zain ya dawo daidai ya ce, "Wallahi my bro, kai ɗin maƙuran kyau ne, masha Allah." Shi dai bai ƙara bi ta kan Zain ɗin ba, ya wuce zuwa inda wayoyinsa suke ya kwasa zai fice, a ransa yana faɗar, Komai kyau nawa bai sa aka ƙi hana ni aure ba. Shin wai ina za ka je kake sauri hakan?" Zain ya tambaya. Yes, amma ya yi masa banza sai ya riƙo hannunsa yana faɗar, "Kai, ban son rainin hankali, Kana ji ina magana ka wani share ni, ina tambayar ka ina za ka je, kai da ko lafiya baka da ita? Juyowa yayi yana kallon Zain ɗin kamar ba zai yi magana ba, har sai da Zain ɗin ya ƙufulu kana ya buɗe baki a hankali cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Sokoto State gun Kamal zani." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.